أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين كفروا بآياتنا.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
كلما نضجت.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم.
الذين كفروا بآياتنا كان ذلك على الله يسيرا. كان ذلك على الله يسيرا.
إن الذين كفروا بآياتنا
سوف نصليهم نارا.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفي بجهنم سعيرا. سوف نصليهم نارا وكان ذلك على الله. إن الذين كذبوا بآياتنا سوف نصليهم نارا وكان ذلك على الله يسيرا. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفي بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا. Sani waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu, innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara, da sannu za mu jefa su a wuta, wuta ta ƙona su, za mu zuba su a cikin wuta, wuta ta ƙona su. Tunda dama Allah ya ce wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. To man sadda anhu ɗin nan ga makomarsu. Menene makomarsu? Su ne wanda suka kafirce wa ayoyin Allah, suka karyata ayoyin Allah. Innal ladzina kafaru, sani wanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka kafirce wa ayoyinmu wanda muka aiko ta wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan hukuncin su sawfa nuslihim nara, da sannu za mu saka su a wuta, mu ƙona su a cikin wuta. Wannan shine hukuncin su, shine azabar da ya dace da su. Kullama nadjar juluduhum, duk lokacin da fatar su ta ƙone a cikin wuta, nadjar juludu baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza musu wata fata saboda me? Liyazuqul azab, saboda su ɗanɗani azaba. Wata rana wani mutum ya karanta wannan aya a gaban Sayyidina Umaru, ya ce innal ladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama narjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab.
Sai ya ce, maimaita wannan aya. Sai ya sake maimaitawa. To Mu'adh ibn Jabal yana zaune, sai ya ce, aiko na san fassarar ayan nan. Ai wato kullama nadjar juluduhum, a cikin awa ɗaya ana canza ma 'yan wuta fata sau 100 a cikin awa ɗaya. Sai ya ce, lallai ni ma haka na ji manzon Allah ya faɗa. Sannan ya zuwa wani hadisi cewa a cikin kwana ɗaya ana canza musu fatan nan sau 70 ko kuma a sau 700, kamar yadda ya zo a hadisi. Saboda su ‘yan wuta, Allah ya kiyaye mu, idan suka shiga wuta suna zama, Allah yana mai da su manya-manya ne ƙatti, saboda kaurin fatansu ma ya kai zira'i 40, a wata riwaya zira'i 70. Wato haƙorinsu kuma ya kai zira'i 70, cikinsu kuma komin girman dutse zai iya shiga ciki. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi cewa ‘yan wutan naka aka Allah yake yin su katti, girma ne sai iya inda ka iya gani kawai. Saboda ya ce daga kan fatar kunnen mutum zuwa kafaɗarsa ta yi tafiyan kilomita, wato ta yi tafiyan wato shekara 700 daga kunne kawai zuwa kafaɗa na ɗan wuta, saboda girman jikin da tsawonsa da faɗinsa. To a cikin awa ɗaya ana canza masa fata sau 100, a kwana ɗaya ana canza sau 700, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Duk lokacin da fata ta ƙone sai a canza wata, a canza masa wata fata shi ɗan wuta, Allah ya kiyaye mu. Kullama narjal juluduhum, duk lokacin da fatunsu ya ƙone, su yan wuta suka dandane azaba, suka sha azaba, fatar ta ƙone, baddalnahum juludan ghayraha. Allah ya ce sai mu sake canza musu waɗansu fatu, ba waɗanda suka ƙone ba, waɗansu sababbin fatu za mu sa musu. Saboda me? Yezuqul azab, saboda su ɗanɗani azaba. Allah ya kiyaye mu. Inna Allah, sani Allah, kana bai gushe ba, subhanahu wata'ala ya kasance ko bai gushe ba, saboda idan ka ce kana, abin da ya wuce ne, ya riga ya wuce, ba zai dawo. To amma shi Allah baya wucewa. Kana walam yazal, ya kasance ne kuma baya gushewa. Azizan, kuma wato mabuwayi ne, ba wanda zai hana shi azabtar da wanda ya cancanci a azabtar da shi. Hakiman, kuma Allah mai hikima ne wajen halittarsa, shi ya san abin da ya dace da su. Idan suka saba masa, ya saka musu da fushinsa, Allah ya kiyaye mu. Idan suka yi masa biyayya, ya saka musu da yardarsa, Allah ya sa da mu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. A baya an yi maganan kafirai da hukuncinsu. Innal ladhina kafaru bi ayatina, innal ladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Sani waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, hukuncinsu shine za a jefa su a wuta. Duk lokacin da fata ya ƙone, a canza musu fata saboda su ɗanɗani azaba. To bayan su ba su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin nan suke sauka ɗanye a tsakaninsu. To daga an faɗi irin wannan aya ta azaba, hankalinsu tashi yake, hankalinsu tashi yake yi, saboda su suna jin abun a jikinsu, saboda abun da ɗumi-ɗuminsa yake sauka. Ka san akwai bambanci tsakanin wanda ya sani da wanda bai sani ba. Sahabban nan, ayoyin nan sun sauka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zafi zafin su, dumi dumin su. Dan haka sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu jin abun a jikinsu. Shi yasa daga ayan azaba ta sauka, Sai ya ga sun firgita, sun fita hayyacinsu, saboda sun san babu wasa a cikin lamarin. To nan da nan sai Allah ya biyo da ayar rahama saboda su samu sassauci. Wai ana magana, hikaya ake yi akan wato sani da rashin sani, sani da rashin sani. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ya buga wannan misali a lokacin da wasu sharifai suke zuwa wajensa. Waɗansu sun san girmansa da darajarsa, idan suka zo sai su ta faɗuwa a gabansa suna neman albarka. Waɗansu kuma suka zo da takalman za su wuce cikin mutane su ji har kan shimfiɗa su zauna, ya tashi ya tarbe su. To wanda yake tashi ya tarban su nan su zo cikin da takalman su har inda yake zama, sai suna yi ma wa'incan, wato suna yi musu gori, kamar za a ce suna cewa mutum ne wannan bawan Allah, mutum mai son mutane, mu muna da girma, zai tashi ya zo ya karɓe mu da girman mu, gashi duk iyayenmu ɗaya, dukkan mu sharifai ne, amma ku kun zo kun kashe kanku a gabansa, kun zauna wai kuna neman wani abu albarka. Amma ga mu nan iyayenmu ɗaya, komai namu ɗaya, ku sharifai ne, mu sharifai, zai tashi ya karɓe mu, za mu tattaka har kan shimfiɗansa ya karɓe mu kuma mu zo tafiya ya mana hadiya. Amma ku ga kunan kun mace a gaban sa, wai ku kuna kun lalata kanku. To da Shehu Ibrahim ya ji haka sai ya ce to ai hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, da wanda ya sani da wanda bai sani ba ai ba za su yi ɗaya ba. To sai ya buga misali, ya ce yaro ne ya ɓata, da ya ɓata mutu iyayensa suna ta nemansa, suna ta nema. Yaro ƙarami bai da wayo, ya fara tafiya amma bai da wayo, baya bambancewa. Sai ya nufi daji, ba wanda ya gan shi, yana tafiya, yana tafiya. A dajin nan sai ya samu zaki da matarsa, ga zaki ga matar zaki. Yaron nan ya hau kan zakanyan nan, ya hau kan zakin nan, ya jan gemun zakin, yana jan roronsa, yana wasa da shi. Sai matan zakin tana cewa ranka ya daɗe, ya ka bayo yaro na wasa da kai? Ta ce ki rabu da shi, bai san ni ba ne. Can dai abin ya dame ta, ta sake maimaita, ranka ya daɗe, ya ka bar yaro na wasa da kai? Ce ki bar ta, bata san ni ba ne, a ki bar shi, bai san ni ba ne. Can sai iyayen suka hango yaro da gudu, suka yo kan yaro, alhamdulillah, alhamdulillah, ga yaro mun same shi. Sun zo kusa suka gan shi cikin zakuna, sai suka juya a guje, suka haƙura da yaron. Sai ya ce matan to kin ga wanda suka sani, ga abin da suka sani, abin da suke nema sun samu, amma ga wani abu ya hana su isa wajen abu. To kaga wanda ya sani da wanda bai sani ba ba za su yi daidai ba. To kaga sahabban nan suna jin abun a jikinsu fiye da mu, saboda suna ganin abun kaman gashi zahiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu da kansa, suna jin zafin abun, suna jin dumin sa a jikinsu. To daga ayan azaba ta sauka sai hankalinsu ya tashi. To nan da nan sai Allah ya biyo da aya ta rahma saboda su samu sassauci, su samu nutsuwa. Allah ya ce wallazina amanu, sani waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati. So da yawa alqur'ani da Allah ya ce amanu, sai ya ce wa amilus salihati. Kaga imani kawai ba zai wadatar ba sai an hada da aiki mai kyau. Aiki mai kyau kawai ba zai wadatar ba sai ya da imani. Yasa yawanci haka alqur'ani Allah ya ce amanu wa amilus salihati. Sai waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira da annabawansa da manzanninsa da mala'iku da littattafai, suka yi imani duk abin da Allah ya ce imani da shi, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki mai kyau. To su wayannan kam, innal ladzina wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin, to za mu shigar da su aljanna. Wannan aljanna wata iriyar aljanna za mu shigar da su, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta. Ƙoraman nan guda huɗu, fiha anharun min ma'in ghairi asinin, wa anharun min labanin lan yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, wa anharun min asalin musaffa. Wayannan ƙoramai suna gudana ba sa ɓata wuri, kuma duk lokacin da kake buƙata za ka samu. Shine ƙorama na ruwan daɗi, an min ma'in ghairi asin, na ruwan daɗi wanda baya lalacewa, wanda babu irinsa a duniya. Alakarsa da ruwan duniya suna, Kawai wancan ruwa sunansa, wannan ruwa sunansa. Haka manzo Allah ya ce abin da ke cikin aljanna, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. A cikin aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba, akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai abu na daɗi wanda bai taba ɗarsuwa a zuciyar ɗan adam ba. Da haka daga an ce maka aljanna akwai ruwa, ruwan daɗi, to suna ne kawai ya haɗa shi da duniya, amma ba sa kama ta wajen ɗanɗano ma, ba sa kama balle ta wajen kamanni. Imma in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma ƙorama ta nono, madara, nono mai kyau tatacce wanda baya lalacewa. Shi ma alaƙarsa da na duniya suna ne kawai. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, da kuma wato giya ga masu sha, amma ba irin giyar duniya ba ce, ita ba ta bugarwa, sunanta giya kawai, sun haɗu ne saboda sunan ya iri ɗaya, tunda Larabawan da ake sakar da Alƙur'anin a cikinsu sun san giya, sun san ɗanɗanonta, suna son ta. To idan aka ce musu ba giyan aljanna, sai su ga aljannan kamar daɗin bai cika ba. Shi yasa Allah ya ce min khamrin, akwai giya lazzatin mai daɗi, ba mai bugarwa ba, mai kauda hankali ba. Amma Allah ya ce lisharibina, ga masu sha. Na kai ma in ka sha a can baka yi laifi ba. Wa narun min asalin, da kuma ƙoramai na zuma tatacciya ba gurɓatacciya ba, musaffa, tatacciyar zuma, ruwanta zubar. A gaba Allah ya ce walahum fiya min kulli thamarat, kowane irin ɗan itace, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kankana ne, ayaba ne, gwanda ne, lemo ne, apple ne, abarba ne, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, duka akwai aljanna. Amma alaƙa su ta duniya suna, ɗanɗanon da kyan ba iri ɗaya ba ne. Allah ya sa da mu, Allah ya sa mu ɗanɗana. Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoraman nan suna gudana a cikin wannan aljanna. Kuma idan mutum ya shiga, khalidina fiha, zai dawwama ne a ciki. Allah ya sa mu. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan, za su dawwama a ciki har abada. Allah ya sa mu ne. Kuma bugu da ƙari, lahum fiha azwajun mutahhara, a ciki akwai mata wanda suke tsarkaka, ba sa yin haila, ba sa yin biki, tunda ba a ciki aljanna balle a haihu, balle a ce akwai jinin haihuwa. Ba sa da tsami, ba sa wari, ba sa kaki, ba sa ƙazanta. Duk wani abu da ka sani na ƙazanta ya koru daga gare su. Azwajun mutahhara. Allah ya ba mu. Wani wata inuwa wanda take inuwa ce mai gudana, wanda yake mai zurfi, wanda la yasma'una fiha shamsan wala zamharira, ranan ma ba za a ganta ba. Inuwan, manzo Allah ya ce akwai wata bishiya cikin aljanna, inuwanta ya kai mutum zai tafi shekara 100 amma ba zai kare inuwan ba. Allah ya ce za mu shigar da su wannan inuwa. Su hurul na aljanna, idan yau da ce ɗaya za ta leko duniya, da an gama haihuwa a duniya saboda kyanta. Amma kowane mutum an tanadar masa ita, saboda ran Juma'a duka za a je fadan Ubangiji, ana tattaunawa a fadan Ubangiji. To ana tattaunawa da shi ɗin nan, ba wanda yake so ya bar fadan Ubangiji. Ga Allah da kansa, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, ga mala'iku, ga sahabbai, ga waliyai bayan Allah, mutanen kirki. Ana zaune ana tattaunawa, ana hira. To daga batun da ba gajiya ake yi ba, kawai dai a ce to a je a huta, kowa ya tafi gidansa, sai kowa ya gyara zama, ba wanda yake son ya bar gaban uba. Kyakkyawa ta zo ta tsaya, in ta tsaya sai a ce kun kalli wannan, kowa sai ya juya ya kalle ta. In an kalla ce
الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا.
Inna Allah ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha fa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idukum bih inna Allah kana sami'an basira. Wannan aya ta sauka ne a lokacin fathu Makkata, wanda aka yi cikin azumi kamar wannan azumi da muke ciki, a shekara ta 8 bayan hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi fathu Makka, tunda bariya shekara ta 6 ya zo zai shiga, sai mutanen Makka suka hana shi. Aka yi sulhu Hudaybiya. Da aka rubuta sulhu, dama a cikin sulhun an rubuta bana dai ba za ka shiga Makka ba, ya ce na yadda. Shekara mai zuwa za ka zo ka shiga, kwana 3 kawai za ka yi, ya ce na yadda. Sannan daga yau shekara 10 babu yaƙi tsakaninmu, ya ce na yadda. Sannan duk wanda ya gudu daga wajenka ya dawo wajenmu ba za ka nema ba, ya ce na yadda. In namu ya gudu ya koma wajenka muka nemi kayanmu za ka ba mu, ya ce na yadda. Duk abin da suka faɗa su suka yi abinsu, su suka yi rubutu su yarjejeniyansu. Duk aka gama rubutu. Bayan an gama, a nan za mu ɗauki darussa da yawa a sulhu Hudaybiya. Sulhu Hudaybiyan nan, kwanakin baya waɗansu mutane waɗanda Allah ya jarrabe su ba sa ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su ganin darajarsa, ba sa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ladabi. To rashin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ladabi babban kuskure ne. Rashin ladabi wa manzo Allah, za ka ji wani mutum mai kwarkwata a Kano yana danganta wa manzon Allah wasu kalmomin da ni ba zan iya faɗansu ba. Duk masu ganin social media sun ga wannan abu. Miyagun kalmomi yake danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sunansa rashin ladabi. A sulhu Hudaybiya, kafin ma mu zo sulhu Hudaybiya, ayoyin Alqur'ani sun yi magana akan yi wa manzon Allah ladabi. Idan ka karanta daga cikin ayoyin da suke ladabtar da mu game da sha'anin manzon Allah, Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran sunan manzon Allah ya zama kaman yadda kuke kiran junanku da junanku. Yanzu aka kira dan uwanka Ahmadu, Kabiru, Sagiru, Jalilu, Jamilu, la ba laifi, lafiya lau. Amma baka isa ka ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka kawai, baka isa ba. Me ya muka ji sahabbai suna gaya manzo Allah? Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Na fanshe ka da babana da mamana ya kai ma'aikin Allah. In za su kira manzo Allah ya Rasulullah. Alqur'ani haka Allah ya kira Annabi Muhammadu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. In ka ji ya ce Muhammad, ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ala Muhammadin wa huwa al-haqq, al-haqq min asma'ihi ta'ala. Wa kafa billahi shahidan Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya koya mana kira Annabi Muhammad. Idan ka zo suratul Hujurati, Allah ya ce la tuqaddimu ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ku wanda kuka imani, kada ku yi gaban kanku, ku faɗi abin da Allah bai faɗa ba ku ce ya faɗa, ko abin da Allah ya faɗa ku ce bai faɗa ba, ko abin da manzo Allah ya faɗa ku ce bai faɗa ba, ko abin da manzo Allah bai faɗa ba ku ce ya faɗa. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ai manzo Allah kamar ya faɗa a hadisi mutawatiri wanda sahabbai sun fi mutum 70 suka rawaito shi lafzan wa ma'ana. Hadisi mutawatiri ya sha bamban daga aya sai hadisi mutawatiri a wajen hujja. Hadisi mutawatiri ko yana farawa ne daga sahabbai 12 in suka rawaici hadisi, ko su zama ma'anan, ko ya zama lafzan wa ma'anan, ko ya zama ma'anan. To wannan hadisin da zan karanta yanzu shi mutawatiri ne, mutawatiran lafzan wa ma'anan. Lafazinsa mutawatiri ne, Ma'anansa mutawatiri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk wanda ya mini ƙarya da gangan kuma ya san ƙarya yake, ya ce ni na faɗa, ko ban faɗa ba ya ce na faɗa, ya ce ban faɗa ba, ko ban faɗa ba ya ce na faɗa, to ya zaɓi masaukinsa a wuta tun kafin ya mutu. To balle Allah. Ta haka Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un basir sami'un alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku wanda kuka imani, kada ku daga muryoyinku akan muryar manzon Allah. To kaga duk wanda ya daga muryarsa akan muryar manzon Allah yayi rashin ladabi. Wannan aya ta sauka ne kan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Lokacin da wasu suka zo, wanda Sayyidina Abubakar ya ce wani shine jagora, shine jagoran su. Sayyidina Umar ya ce a'a, wani shine jagora. Ce kai dai kawai, Sayyidina Umar na ga Sayyidina Abubakar, ko Abubakar yana ga Umaru, kai dai kawai kana so ka saba min. To suka daga murya, manzon Allah na wajen. Shine Allah ya ce musu la tarfu aswatakum fawqa sautin nabi. Kaga Allah ya ladabtar da su. Sayyidina Umar ya ce tun daga rana ban taba magana da annabi sau ɗaya ya ji ba, sai ya yi ta cewa na'am, na'am, na'am. Kaga Allah ladabtar da shi. To mu da mu ake yi. Shi yasa ko yanzu ka je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake kwance, ba a so ka riƙa surutu da ƙarfi. Da haka idan yanda yake raye, yanda yake a yanzu, martaban tana nan kaman yadda yake a raye. Yace la tarfu aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryarku akan muryar manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma idan za ku yi magana da shi kada ku dinga daga murya kuna magana da shi, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke daga muryan junanku da junanku. In kun yi haka, an tahbata amalukum wa antum la tash'urun, aikin ku zai lalace ba tare da kun sani ba. An tahbata amalukum wa antum la tash'urun. In dai mun kana daga muryarka ba ka ladabi gaban manzo Allah, to aikin ka zai lalace. Allah ya ce innal ladhina yagudduna aswatahum, amma masu saukar da muryansu inda Rasulullahi, wajen magana da manzo Allah, to ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wannan kam mun jarrabi zuciyarsu da tsoron Allah. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, ga gafara, wata iriyar gafara da sakamako mai girma yana jiran su. Innal ladhina yunadunaka, ya Rasulullahi, sai wanda suke kiranka min wara'il hujurati, bayan ɗakuna, suna cewa ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad ukhruj ilaina. Yace yawancin su ba su da hankali, aktharuhum la yaqilun. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Da sun yi haƙuri har lokacin da ka gama uzurin ka fito, da yafi musu. Kaga a nan an samu mutane kashi uku. Ayoyin guda uku suna magana ne akan mutane kashi uku. Na farko da ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajaru lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan tana magana ne akan mutanen da ba sa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ladabi. Mutum ne wanda ba son manzon Allah a zuciyarsa, ba ladabi a zuciyarsa, tunda ba soyayya ai ba zai ga girmansa ba. To wannan manzo Allah ya ce aikinsa ya lalace ba tare da ya sani ba. Wannan kuma yana ganin yana son manzon Allah, yana yi wa manzon Allah ladabi, an ce yayi kuskure, to Allah ya ce ya yafe kuskuren kuma zai ba shi lada sakamako mai girma, tunda ya ce lahum maghfiratun wa ajrun azim. Su kuma na ƙarshe su ne tsaka-tsaki, mutane ne ga cike da soyayyar manzon Allah amma ba ladabi, ga soyayya amma ba ladabi. Su kuma Allah ya ce mahaukata ne a kansa, ba hukunci a kansa. Bari in ƙara buga misali abin ya fito sosai. Waɗanda ba sa yi ma annabi ladabi, ba sa ganin girman manzon Allah, ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin sai za ga daga lokacin maulidi ya zo suna cewa maulidi bid'a ne, maulidi ba kyau, saboda ba su ganin darajar manzon Allah. Kuma su kullum cewa suke aqidar ka ba ta da kyau, ko ba haka ba ne? Kullum ce wannan Aƙidar ka bata da kyau, kai dan bidi'a ne, kai mushriki ne. To muƙaddara aƙidar tasu tana da kyau. Duk lokacin da mutum yake wani hali, sai ya yi tsammanin kowa ma haka yake ciki. In mutum mai gaskiya ne, sai ya tsammanin kowa mai gaskiya ne. In mutum mai amana ne, sai tsammanin kowa mai amana ne. Haka idan mutum makaryaci ne. Wata rana wani mutum a ƙasar nan, malami ne, yana cin goro sai ya shaƙe goro, ya sarke shi. A ƙasan Zamfara yake. Ka san sarkewan goro da zafi. Ya yi tari, ya yi tari, bai sake shi ba. A gaban almajiransa ne. Sai wani daga cikin ce, "Akramakallah, idan aka samu makaryaci bakwai suka yi tofi a ruwa aka sha, za a samu lafiya." Sai ce, "Yanzu a duniya na a samu makaryaci har guda bakwai, a samu makaryaci har bakwai?" Sai ce, "Akramakallah, ai kaga zaman mun nan, idan aka cire ka, duk wanda ya tofa zai yi." Kaga yana shi yana yi ma mutane kallon kansa ne. To haka shi wanda yake ganin aƙidar ka ba ta da kyau kullum, to tasa aƙidar ce ba kyau, shi yasa yake ganin naka ne ba kyau. To ka kaddara aƙidar tasu tana da kyau. Daga tauhidi sai mai? Sai sallah. To sallah kai kana jira sai ƙarfe 5 da wani abu ka kira as-salatu, shi ya kira tun ƙarfe 4. Ai kaga akwai himma. Sallan azhar kai kana jira sai ƙarfe 2 ko shi tun 12:30 ya kira. Lasar haka, magariba haka, isha'i haka. Ai kaga akwai himma. In ka zo sallah nan da nan sai ka yi, amma shi sai ya tsaya ya babban kare, ya yi haka, ya makale murya. To manzo Allah ya riga ya gaya mana irin su, yana tahqiruna salatakum jamba salatihim wa qira'atukum jamba qira'atihim. In kun suna sallah sai ku raina sallan ku, in suna karatu a cikin sallah sai ku raina naku karatu. Amma mai a ƙarshe manzo Allah ce, ya ce yakhrujuna yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Suna fita daga cikin addini kamar yadda kifiya yake fita cikin kwari da baka. To ka kaddara sallan sun ma ta karbu, an karɓi sallar. Sai me? Tauhidi, sallah, sai zakka ko? To zakkan nan Allah ya gaya mana masu yin zakka mutum takwas: innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Mutum takwas ko? Miskini wal innamal al faqiri tukunna, faqiri, miskini, masu aiki wajen haɗo zakkan, amilina alaiha, wal muwallafati qulubuhum, kafiri wanda yake kusa da musulmi yana wahala. Sai suka yi shawara, mai zakka ce bari mu bashi zakka ko zai ji daɗi ya musulunta, ya ce ba addinin ma yake ba, gashi mun taimake shi. A mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, bawa yayi mukataba da mai gidansa, ya ce ka je ka kawo kaza zan fanshe ka. To zai zo wajen da ake ba da zakka ko ya ba da zakka ya bashi kuɗi don ya fanshi kansa ya zama ɗa. Wal gharimina, wanda bashi ya masa katutu ya masa yawa, za a bashi zakka ya biya bashinsa. Wa fi sabilillahi, haka mai fita jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, za a bashi zakka. Wa ibn sabili, matafiyi, za a bashi zakka. To bayan wannan Allah bai ce a ba kowa zakka ba. To amma wayancan mutane zaka ji sa cewa za a ba da zakka a gina masallaci, a ba da zakka a gina makaranta, a ba da zakka a biya kuɗin sa karatu a gidan talabijin da dai wannan. To kaga wannan bai da asali. A ba da zakka dai a gina masallaci in ya cika sharadi. A ba da zakka a gina makaranci in ya cika sharadin cin zakka. Gaskiya ne, in ka ba da taimako aka gina masallaci ka yi taimako, amma sunansa taimako ba zakka ba. In ka ba da kuɗi aka gina makaranta sunansa taimako ba zakka ba. To ka kaddara ma zakkan ta yi, an karɓa, Allah ya karɓa. Sai azumi, azumi wanda muke ciki na Ramadan, ƙaramin ma'auninsa na darajarsa kwana 60 ne. Wurin Ramadan ɗaya, in mutum yana musu ya sha ruwa yanzu. In ya sha ruwa yanzu me zai faru? Sai azumi 60. To azumin taɗawu'i wanda bai kai wannan daraja ba, kaga na gaya maka ƙaramin ma'auninsa kwana 60 ne, wanda bai kai wannan daraja ba. Manzo Allah ya ce idan mutum ya same ka kana azumi, ya cukume ka, ya shaƙe ka, ya ɗura maka ashar, kar ka rama, ka ce ina azumi. Sau uku za ka gaya masa, ni mutum ne mai azumi, Ni mutum ne mai azumi. Ko naushi ya kai maka. Amma za a ga mutum a cikin masallaci, alaramma ya jawo aya, shi ma ya karanta aya, ga Alkur'ani a gabansa, sai ya kama sunan wani bawan Allah da ba su yi zamani ba ya zaga, ya zazzage shi. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wunin Ramadana ɗaya kawai ya fi wata 2, saboda wani ya taba karya azumin sa daga suka ce idan ka je ko baka ziyarci manzo Allah ba komai, ka je umra baka ziyara ba komai, in ka je ziyarar ma masallaci ka je ziyara, to wa ba masallacin daraja? Annabi Muhammadu. To ka lauka wannan ma ya karbu. Wanda Bilalu yana cikin musulmin farko, ya shekara 23 da manzon Allah, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Da manzon Allah ya kaura ya koma ga Allah, sai ya ji ba zai iya zaman garin ba, saboda idan ya kira sallah sai ya shiga gida ce ya Rasulullahi an kira sallah. Sai ya ji ba zai iya zaman garin ba, sai ya roki Abubakar, ya ce ina so zan koma sha. Abubakar ya ce masa a'a, ya na shi yayyayi ya na shi. Abubakar bai daɗe ba, shekara 2 da watanni ya koma ga Allah. Sai na Umar da ya karɓa ya shekara 10 da watanni, da ya matsa sai ya bashi dama ya tafi. Da ya tafi wata 1 bai zo ba ziyara, wata 2, wata 3, ai shekara 1, shekara 2, shekara. Sai mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hazil jafa ya Bilal, amma ana laka an tazurana? Aba Bilalu, wannan wani irin ne santa ce wannan, lokaci bai naka ziyarce mu ba. Ka duba wanda ya rayu da manzo Allah shekara 23, sai ya kwanta ya tsammani mafarki ne. Da ya koma bacci ya sake irin wannan mafarkin, sai ya ce kai wannan mafarkin gaskiya ne. Ya tashi ya nufi Madina, yana ya faɗi akan kabarin ya ta birgima yana kuka. Sai wanda suke wajen suka ce Bilalu ka mana kiran sallah mana mutuna da. Ya ce ina ba zan yi ba, da in na kira sallah zan shiga in ce ya Rasulullahi an kira sallah, yanzu kuma wa zan kira? Yana kuka suna kuka. Ya ci gaba da tafiya, yana tafiya sai ga sayyida shababi aljanna, Sayyidi Hassan da Sayyidi Husaini suka zo suka rungume shi, ya rungume su. Suka ce da Allah ka mana kiran sallah mu tuna babanmu, mu tuna kakanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi da ba dan irin ku ba su nema a kiba da ba zan yi ba. Ya hau kan dandamarin kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, gaba ɗaya garin Madina ta girgiza. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Maza da mata, manya da yara suka fito. Sun ji muryan da ake ji zamanin masoyi Annabi Muhammad. Wanda ya rawaito hadisi ya ce tun da Annabi ya bar duniya ba taɓa kuka a Madina ba kaman wannan rana. To kaga wanda ya rayu da manzo Allah shekara 23, manzo Allah ya gaya masa ya ce ya daina zuwa ziyararsa, ina wanda bai taba zuwa, ina iri na irin ka. Allah ya azurta mu ziyarar manzon Allah. To ka kaddara wannan hajin nasu yayi wanda ba je ziyarar Annabi Muhammadu ba. To Allah me ya ce? An tahbata amalukum wa antum la tashurun. In dai kai manzo Allah rashin ladabi, tauhidinka, sallanka, zakkanka, azuminka, hajjinka ko ya karbu, to zai lalace ba tare da ka sani ba. To mu da ake mana ganin yan bidiya, mu da muke ganin girman manzo Allah muna son sa muna masa ladabi, to Allah ya ce lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ya kayya Allah ya ce ya mana gafara kuma ya tana mana sakamako mai girma. Su kuma wayancan dama Allah ya ce ga soyayya ba ladabi, Allah ya ce mahaukata ne, to ba alƙalami akan mahaukaci. Abbasu, sai da Abbas babban manzon Allah, an tambaye shi da kai da manzon Allah waye babba? Yace la la la, ai annabi ne babba, amma dai na bai shekara 3. Saboda mai ladabi. Wane ne babba? Yace a'a annabi ne ai babba, wane mutum, ai annabi ne babba, amma na bai shekara 3. Sayyidina Ali da aka zo rubuta wannan sulhu Hudaybiya da muke magana akai, da aka zo rubutawa shine mai rubutu sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Suhailu shine wakilin kafirai, sai ya ce a'a ba mu san wannan ba, ka goge bismillahir rahmanir rahim ka rubuta mana abin da muka sani. Manzo Allah ya ce Aliyu goge, nan da nan sai ya goge. Sai ya ce rubuta musu abin da suka sani. Me kuka sani? Ya ce bismikallahumma. Sai ya rubuta bismikallahumma. Shadara na biyu ya ce haza ma ahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan.
Wannan shine alƙawarin da Qurayshawa za su yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Suhailu ya ce a'a, ka rubuta Muhammadu dan Abdullahi, Muhammadu ibn Abdullah, su ba san Rasulullahi ba. Annabi ya ce Aliyu, goge musu, ka rubuta musu yadda suke so. Sai na Ali sai ya tsaya. Annabi ya ce Aliyu, nace ka goge. Ya tsaya. Ga umurni ga ladabi. Sai na Ali ya ce wallahi ya Rasulullahi, yadda zuciyata har bakina na imani kai Rasulullahi ne, wallahi hannuna ma ya imani kai Rasulullahi ne, wallahi hannun nan ba zai iya gogewa ba ya Rasulullahi. Annabi ya ce to nuna min wajen, ka sa nuna wajen goge. Ya daura hannun manzo Allah, annabi ya goge da kansa. A ka'ida idan Allah ya ba da umurni, a idan manzo Allah ya ba da umurni ba yi ba, fushin Allah ne yake sauka. To amma idan yayi karo da ladabi, sai ka bar umurni kai ladabi. Gashi Sayyidina Ali yayi, manzo Allah ya tabbatar da shi. Ta haka biyayya, ladabi wa manzo Allah wajibi ne in kana son zama, in kana son aikin ka su zama karɓaɓɓu. To bayan an yi wannan sulhu Hudaybiya, an tafi shekara mai zuwa ta bakwai, dama sun ce zai kwana 3, sai ya zo Makka ya yi umra na kwana 3, har ya auri Sayyida Maimuna. Sai ya ce musu to ku dan ƙara mun kwanaki mana in muku walima, gashi na yi aure. Suka ce a'a, su kai ya fita ya bar musu garinsu. Kaji mutanen Makka, ya bar musu garinsu, su ba sa so ya fita ya bar musu garinsu. Ashe baɗi ma zai dawo ya karɓi garin, ba wanda ya isa ya magana. Ya yi umratul qada shekara ta bakwai, da ya kwana 3 ya fita. Shekara ta zago, da ta zago dama a cikin sulhu, a cikin yarjejeniyansu cewa duk wanda ya nemi ya koma wajen manzo Allah ba wanda zai hana shi, duk wanda zai koma wajen kafirai ba wanda zai hana shi. Sai wata kabila ta koma wajen kafiran Makka, wata kuma ta koma wajen manzon Allah. To wayannan kabilu guda biyu akwai rashin jituwa tsakaninsu. Sai wayannan kabilu suka koma wajen Qurayshawa, sai suka yi suka kashe ɗaya daga cikin kabilun da suke tare da manzon Allah. To kaga sun warware alkawari ke, tunda su suka fara. Sai Abu Sufyan ya zo yana ta neman alfarma, ya zo wajen yarsa, dama yana kafiri amma kuma yarsa tana gidan manzon Allah, Ramlatu Ummu Habiba. Tana zuwa, yana zuwa zai zauna kan shimfiɗa, sai ta tattara shimfiɗa. Ta ce haba ke ko yarinya, wannan wani irin mugun hali ne. Ta ce kana mushriki ka zauna kan shimfiɗan manzo Allah, wallahi ba zai yi ba. Babanta ne ba. Ta ce to da Allah ki nema mana afuwa wajen mijinki. Ta ce a'a, wannan sha'ani ne na mata, ba zan shiga ba. Ai sha'ani ne na maza, ni mace ce ba zan shiga ba. Yayi ta kame kame, ƙarshe dai manzo Allah ya fita Fathu Makka. To da aka je fatu Makkan, shi Usman ibn Talha da shi da Amr ibn al-As da Khalid ibn al-Walid sun musulunta ne tsakanin sulhu Hudaybiya da Fathu Makka. To da aka yi Fathu Makkan nan, manzo Allah ya shigo Makka, ba wanda ya sai daga tsinke. Da ya shigo sai ya ce a kawo, ya zo da abun hawansa ya kewaye Ka'aba sau bakwai. In ya zo wajen ishara sai ya nuna da sandansa. Da ya gama sai ya ce waye kiɗin Ka'aba ke hannunsa? Aka ce yana wajen Usman ibn Talha. Ya ce aje a karɓo. Aka karɓo, aka zo aka buɗe Ka'aba, ya shiga kunkin da yake ciki ya karya su, ya yi nafila raka'a biyu, ya fito. Sai ya fito yana karanta wannan aya, inna Allaha ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha. Ya fito yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sadaqa wa'da wa nasara abda wa hazama al-azaba wahda, har zuwa ƙarshen hudubar da yayi. To a lokacin sai na Ali shine kidin yake hannunsa. Sai ya ce ya Rasulullahi, dama mu ne muke shayar da alhazai, muke kulawa da su. To yanzu ya kamata ka ƙara mana da kulawa da Ka'aba, kidin Ka'aban ya zama na hannunmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya bawa Usman ibn Talha, yace wannan aya akai su ta sauka, inna Allah ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha. Dama kidin a hannunsu yake, dan haka gashi wannan ke tana hannunku, ba wanda zai karɓa wajen ku sai azzalimi. Dan haka har yau har gaba da gobe kidin Ka'aba yana wajen dangin Usman ibn Talha ne. Allah ya ce inna Allah ya'murukum, sani Allah yana umurtanku an tuwaddu lamanati, ku mai da amana ila ahliha, zuwa ga ma'abutansu. Addil amanata ila mani tamanaka wala takhun man khanaka. Wanda ya baka amana ka bashi yadda ya baka, kada kuma ka ha'inci wanda ya ha'ince ka.
In wani ya hayance karka ce ni ma bari in rama, a'a, kun zama ɗaya kenan. Da haka ita amana, malamai suka ce amana ta kasu kashi uku. Akwai amana na bautar Allah, akwai amana na kulawa da nimar da Allah ya maka, akwai amana na kulawa da yake abin da ke tsakaninka da bayin Allah. Amana na farko, amana ne tsakaninka da Allah kaɗaita shi. In kana yi wa Allah tarayya ka ɓoye wasu aya, shi Allah ya sani, ka ci amana. Amana ne sallah amana ce, azumi amana ne, zakka amana ne, haji amana ne. Ku yi su yadda Allah ya ce ku yi. Kaga duk wani umarnin Allah amana ne, hanin Allah amana ne. Kashi na farko kenan. Kashi na biyu, nimomin da Allah ya yi. Allah ya baka ido, ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka kunne dan ka ji, ya baka lafiya, ya baka dukiya. Wannan duka amana ne, kai yadda ya ce kai masa da su. Shi yasa wani yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da zuciyarka duk Allah ya tambaye ka ya kai da su, ka aikata aikin alheri da su? Shin idonka ka kalli alheri, kunninka ka ji alheri, zuciyarka ka haddace alheri, ko sharri kai da su? Allah sai ya tambaye ka. To amana na uku shine amana tsakanin bawan Allah da bayin Allah, tsakaninka da sauran bayin Allah. Mutum ya baka amana ko ta magana ce, magana ce, to da Allah amana, to in ka je ka faɗi ta ka ci amanarsa. Balle na kayan ajiya, da Allah ka ajiye mu wannan amana, ka kula min da abuna kaza, amana. Amana ba a wasa da ita. Inna Allah, Allah yana umurtar mu an tuwaddu lamanati ila ahliha, kuma yi da amana zuwa ga ma'abotansu, ma'abotar amana. Fa iza hakamtum bainan nasi, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane kuma an tahkumu bil adli, ku yi adalci. Da haka manzo Allah ya ce adalcin lokaci ɗaya kaman ibadan shekara 40 ne. In kai adalci sau ɗaya to kaman ka ibadan shekara 40 ne. An tuwaddu lamanati ila ahliha. Fa iza hakamtum bainan nasi, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane an tahkumu bil adli, ku yi adalci. Inna Allah, sani Allah, ni'imma ya'idukum bi, ai ma dalla da irin wannan wa'azi da Allah madaukakin sarki yake mana. Idan kun wa'azantu to ma dalla da irin wannan wa'azi. Inna Allah, sani Allah, kana ba zai gushe ba, sami'an, yana jin duk zantuwan ku, basiran, kuma yana ganin abin da kuke aikatawa. Bismillah. Ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تاويلا.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Wannan aya ta sauka ne kan Abdullahi ibn Huzafa. Shi Abdullahi ibn Huzafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tura jihadi, sai ya shugabantar da shi akan sauran sahabbai, ya ce kai ne jagora, ka jagorance su. To sai suka yi masa wani abu wanda ya bata masa rai, ya ba su umarni suka ƙibi. Sai ce ba manzo Allah ya ce ni ne shugaban ku ba, in na ba ku umarni ku bi? Sai suka ce ƙwarai kuwa. To me yasa ne muku umarni ba ku bi ba? To saboda ransa ya ɓaci sai ce to ku je ku tattaro min itace. Suka je suka taro itace mai yawa. Sai ce a hura wuta. Aka hura wuta, wuta yana ci bal bal bal. Ya ce ku shiga. Ai manzo Allah ya bani ya ce ya ce da kun shiga ko da kun shiga ta har abada kenan. Ai ba a biyayya sai akan umur, wato sai akan biyayya wa Allah, sai akan umurnin Allah, ba akan sabon Allah. Sai saurayin ya ce kafin ya bashi hanci, ai dama mun zo wajen manzo Allah saboda muna tsoron wuta ne ai. Dan me kuma zaka hura wuta ka ce mu shiga? Ai abin da ya kawo muka imani da manzon Allah ma dan kan mu shiga wuta ne.
Haka kuma ba za mu shiga ba sai mun tambayi manzo Allah. Manzo Allah ya ce mu shiga, mu shiga. In ya manzo Allah ko da aka zo aka tambaye shi ce da kun shiga ko da kun shiga kenan har abada. Da haka ba a biyayya wa mutum sai akan biyayya wa Allah. In mutum ya baka umarni akan sabon Allah, kar ka bi, ko babanka ne, ko mahaifiyarka ce, ko waye ne ya maka umarni, ko mijinki ne, ke mace. In dai sabon Allah ne, karki bi. Rashin bin shi ne biyayya wa Allah. To shine Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, atiullaha, ku bi Allah, wa atiur rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ku bi Allah, duk umarnin da Allah ya ba ku ku bi, duk hanin da Allah ya muku ku hannu a cikin Alkur'ani. Wa atiur rasula, abin da manzo Allah ya umarni ya muku umarni ku bi, abin da manzo Allah ya hane ku ku bari. Kaga sunnan manzon Allah kenan. Ina masu cewa su Qur'ani zalla suke amfani da shi, ba ruwansu da sunna? Zaka ji sun ce wasu ba ruwansu da sunna, wai suna cewa wai Bukhari da Muslim wai duk tatsuniya ne. A'udhu billahi. Ka dubi maganar manzon Allah ka ce tatsuniya? To kai kuma a waye za mu karɓi maganar ka? Kace karo ka na Bukhari da Muslim, kai kuma naka mai za mu karɓa? Ai naka yafi tatsuniya lalacewa. In akwai abin da yafi lalacewa, to naka yafi tatsuniya lalacewa. Kai a waye za mu karɓi zancen ka? Ka ce kar mu karɓi na Bukhari, kar mu karɓi na Muslim, Ibn Majah, Tirmizi, wannan duk tatsuniya ne, su suka shirya kayan su. To kai kuma da ka shirya mana, kai a waye za mu karɓa? Sai ya gaya mana, kai ma annabin ne? Qur'anin da ka sani, Bukhari ya fi ka sanin sa. Qur'anin da kake takama da shi, Muslim ya fi ka sanin sa. Qur'anin da kake takama da shi, duk malaman hadisin nan sai da suka san shi kafin su rubuta hadisin nan. To kaga wannan ana wasa da kwakwalen jahilai ne, Allah ya kiyaye mu sharrin su. Na ji wasu irin suna faɗa wai da azumi ba za ka yi kurkuren baki ba. Kamar ka kurkure baki azumin ka ya kare. Balle wai kai aswaki. To ina suka samu wannan? To wannan kuma da tatsuniya ne, maganar waye za mu karɓa? Maganar za mu karɓa ko na Bukhari? Bukhari da ya ce mana maganar manzon Allah ne, wanda duk hadisin da zai rubuta sai yayi nafila, yayi tawassuli sannan yake rubuta. To da haka jama'a mu kiyaye. Da haka social media yanzu, dandalin social media yanzu ya zama filin shashi faɗi ne ko faɗi sonka ko zaɓe sonka ne, ya zama hanjin jimina, akwai na ci, akwai na zubarwa. Da haka sai ka kula. Da haka ya yi wallazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum, kuma ku bi shugabanninku, jagororinku da malamanku na gaskiya, ku bi su. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka yi jayayya akan abu ko akan me kuka yi saɓani akai, farudduhu ila Allah, to ku koma zuwa ga alqur'anin Allah, war rasuli, ku koma zuwa ga manzon Allah lokacin da yake raye. Lokacin da ya koma ga Allah kuma dama ya bar mana sunnoninsa. Kaga wannan aya tana magana ne akan wato al'adilla al-muttafiq alaiha a wajen malaman usul fiqh. Malaman usul fiqh sun ce akwai dalilan da aka malamai suka ittifaki akai, akwai al'adilla al-mukhtalaf fiha, akwai dalilan da malamai suka yi saɓani akai. Adilla al-muttafiq alaiha akwai alqur'ani, akwai sunna, akwai ijma'i, akwai qiyasi. Adilla al-mukhtalaf fiha kuma akwai al-istihsan, al-istishab, al-maslaha al-mursala, shar'u man qablana, az-zari'a, al-akhdhu bi aqalli ma qila, yana nan da littattafan malaman usul. To wa'innan guda hudun nan, al-adilla al-muttafiq alaiha, duka wannan aya tana kunshe da su. Cewa wa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah, kaga alqur'ani, war rasuli, kaga sunnan manzon Allah. A cewa a yayi wallazina amanu ati'u Allah, kaga alqur'ani, adi'u rasula, sunnan manzon Allah. Fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila, ya wallazina ati'u Allah wa ati'u rasula, fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila rasul. Yawwa, ya yi wallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya yi wallazina amanu ati'u Allah yana nufin alqur'ani, ati'u rasula yana nufin sunnan manzon Allah, wa ulil amri minkum yana nufin ijma'i malamai, ijma'in malamai. Ayin tanazatun fi shay'in yana nufin qiyasi. Kaga duka sun fito. Dan haka ulil amri minkum, a kowane abu akwai ulil amri.
Ɓangaren shugabanni na mulki akwai ulul amri, ɓangaren sarakuna akwai ulul amri, ɓangaren malamai akwai ulul amri. Kowane ɓangare, ɓangaren ma'aikata ne, ɓangaren kowane ɓangare da ka sani yana da jagororinsa, yana da wanda suka sanya abin yake. Da haka in aka ɗauka aka ba ba wanda ya sani ba, to ba a mai da amana inda ya dace da shi ba. Ga wanda ya cancanta aka ɗauka aka ba wanda bai cancanta ba, to an ci amana, ba a bi umarnin Allah ba. Fa in tanaza'tum fi shay'in, da kuka yi jayayya akan abu, farudduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah, in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Zalika, yin haka, ku ɗauki amana ku sa shi inda ya dace da shi. Sannan idan kuka yi jayayya ku koma ga Allah, ga manzon Allah, kuma ku yi biyayya ulul amri. Yin haka zalika khairul lakum, ya fi muku, wa ahsanu tawilan, kuma shine kyakkyawan makoma, kyakkyawan abin da ya dace ku yi. Na'am, ina akwai tambaya sai ai. Na'am. Na'am.
Akarmakallahu, wannan yana tambaya ne cewar idan mutum ya yi sahur, akwai waɗanda in sun yi sahur sukan sha ruwan gishiri da siga saboda ya ɗauke musu.
A wannan babu laifi ai. Ai shi ma abinci ne, magani ne, don kayi ba duk hikiman da za ka yi ka samu sauƙi a cikin azumi, Allah bai hana ka ba. Yawwa.
Na'am. Shi kuma wannan yana tambaya ne cewar me ma'anar musulunci, kuma tambayarsa ta biyu yana cewa ni ne zan fara neman aure, na ga wata yarinya ina so, a karmakallahu a bani shawara ta ina zan fara, me shari'a ta ce?
To a wancan magana ta farko cewa mutum ya sha gishiri da suga, a shari'ance babu wani laifi, amma yana da kyau ya shawarci likitoci wanda in ba zai masa illa ba, in ba zai masa illa ba yana da kyau ya shawarci likitoci, amma a shari'ance babu laifi dan kayi sahur da gishiri da suga, wannan babu laifi a cikinsa. Yawwa. A tambaya ta gaba cewa meye musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibrilu ya masa irin wannan tambaya. Mal islam? Yace al islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu as-sala wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Wannan shine musulunci. Kai imani ba abun bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. An tashada Allah ya ilaha wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala, kuma ka tsaye da sallah da yin ta akan lokaci, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ka cika ta da sharuɗanta da khushu'inta da ruku'unta da sujjadanta da nutsuwarta, ka cika. Kuma an tashada Allah ya ilaha wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimus sala wa tuti zakka, kuma ka ba da zakka idan kana da hali. Zakkan nan na noma ne ko na nema, dukiya kake da ita tari, a kasuwanci kake yi, a dabbobi kake da su, a noma kai, to koma dai yaya ne ka fitar da zakka yadda Allah ya ce ka fitar. Wata suma Ramadan, kuma ka yi azumi, ka azumci watan Ramadana, matuƙar kana da lafiyar da za ka yi, ka ba shi hakkinsa. Duk abin da aka ce maka yana ɓata azumi ka kauce masa, abin da aka ce yana gyara azumi, yana kusantar da mutum ga Allah, ka yi ƙoƙari ka aikata gwargwadon iyawanka. Wa anta suma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila, kuma ka je aikin haji in Allah ya baka dama. Dukiya ka tara ka biya, to ya zama kana da guzuri da zaka bari a gida, kuma kana da guzurin da zaka riƙe ka tafi da shi. Yau in kana da kuɗin da zaka tafi haji amma baka da guzurin da zaka bari a gida ko wanda zaka bari a can, to haji bai zama dole a kanka. Ko kana da dukiya ta haji, kana da shi amma kana tsoron hanya, akwai yan fashi da makami, akwai yan kidnapping, akwai yan kaza, akwai yan kaza, to wannan ma hanya ba lafiya. Amma wani ya biya maka, ya baka kuɗin da zaka tafi, ya baka abin da zaka bari a gida, ya baka guziri, to wannan ya ɗauke maka komai, dole ka je haji. Amma manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa Makka bai je ba, to in ya ga dama ya mutu ba Yahude ko Kirista. Da haka wannan an wajabta shi a rayuwa sau ɗaya.
In ka je sau ɗaya a rayuwa, to ya wadatar da kai. Duk sauran da zaka je, wannan sunna ne kuma ƙarfafawa ne. Mai yiwuwa na farkon kayi kuskure, to in ka maimaita halaka daidai. Amma dai wajibi na haji a rayuwa sau ɗaya ne idan ka samu dama. Shi ma sha manzala man istata ilayhi sabila, ga wanda ya samu dama ne. To wannan shine musulunci. Na gaba tambayarsa cewa mene?
Ya ga yarinya yana so.
Yawwa, ya ga mace yana so ya aura. To abin da zai fara yi, sai ya binciki ina ne gidansu, ya nemi magabatanta. Je in mahaifinta na nan, ko wajen baffanta take, ko kawunta, ko wanta, ko wani, to shi ya kamata ya je ya fara samu cewa to na ga wance, ina neman a bani izini, zan nemi aurenta, zan nemi aurenta. To in baban ya bada dama ko wani waliyinta ya bada dama, shikenan sai ka fara zuwa zance kuma har ku daidaita tsakanin. No.
To wannan shi kuma yana tambaya ne cewar mutumin da yake da tarin motoci irin na haya, kaman manyan motoci, suna neman kuɗi. Shin wai zakkan motar zai yi ko kuma zakkar ya zakkar su take?
Zakkansu shine abin da suka tara, ba motar ne zai fitar musu da zakka ba. A dukiyar da motocin suke tarawa su ne idan suka shekara sai ya fitar musu da zakka. Amma ba wai ita ba motocin zai fitar ba. Kamar mai sana'an gidaje ne, in kana sai da gidaje, kana sai da filaye misali, ai ba gidan zaka ba da zakka ba, ba filin zaka ba da zakka ba. A'a, kuɗin da ka sai da filayen da gidajen, idan suka taru suka shekara suka kai nisabi, a ciki ne zaka fitar musu da zakka. Sai dai idan mutum misali kana da, ko mace ce tana da zinariya, wannan zinariya nata ba ta saya don kwalliya ba ne, ta saye shi kadara ne, to dole in yi shekara za ta fitar mishi da zakka. Misali mace tana da, ko mace ko namiji, yana da shaguna a kasuwa, yana da plaza, to ba plazan zai fitar da zakka ba, ai ba ai wata shekaran ba zai samu shagon da zai ba da. A kuɗin da suka tara ne idan ya taru ya kai zakka za a fitar. Wallahu alam.
Sai suna zanne sun yi shekara ne ko kuma?
A sai suna zaune sun shekara.
Inda ka kaga ana taɓawa, ai za a ɗauka.
In kana tabawa, in dai tabawan na kasuwanci ne sun shekara, sai dai in ci kake yi. In misali tabawan na kasuwanci ne, ai kana fara da kasuwan ne, to wannan ne zaka lissafa da su. Duk wani abu naka na kasuwa, gidan da kake zaune ne kawai a ciki ba za ka sa shi a cikin lissafin zakkanka ba. Amma yau gidaje ne kake sayarwa suna kasuwa, ba su ma sayu ba, ba su sayu ba, to za ka sa lissafin su a ciki ka fitar musu da zakka. Motoci ne ga sunan suna tsatsaye, ba a saye su ba, to in ka zo lissafi ai duka kadara sunan su, duk za ka haɗa lissafin su ka fitar musu da zakka. Wallahu ta'ala alam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, za mu dakata na. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Allah ya mana rama cikin wannan wata, Allah ya mana gafara cikin wannan wata, Allah ya yanta wuyayenmu cikin wanda yake yanta cikin wannan wata. Muna roƙon Allah ya sa mu dace duk abin da ake dacewa da shi na alkhairai a cikin watan Ramadana. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadr muna ibada. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake da buƙata na alheri Allah ya biya, duk wanda yake da damuwa Allah ya yi masa. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Marigayen mu Allah ya musu gafara. Fatiha salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.